Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Direban gidanmu, babi na 24. Bismillahirrahmanirrahim.
A'a, ba bacci nake yi ba. Sun yi min allurar da duk ta kashe min jiki, zafi nake ji a cikin ƙasusuwa na. Janan, anya ba allurar mutuwa suka min ba? Dama akwai allurar mutuwa. Shiru yayi yana cije liɓe. Bara na kira su. A'a, karki da an faɗi kawai nake, bana jin komai fa, ban yarda ba. Da saurinta ta tashi ta fita ta yi musu bayani, aiko suka hauta da masifa. Ta tashi ta dawo ta zauna kusa da shi tare da riƙo hannunsa ta sumbata. Bude ido ya kalle ta, ta yi masa murmushi tare da cewa, ya jikin? Na ji sauƙi kuma jikin ya fara saki. Sannu. Kai ya daga, ita kuwa ta kwanta kan kirjinsa ta ce, ka san me, sai kin faɗa gaskiya za a sallame mu, sai a ci gaba da treating ɗinka a gida. Ni ma na fi son haka, na gani da zaman asibitin. Amma idan ka warke za mu je honeymoon ko? I, ai dole ma, da yardar Allah za mu je ƙasashe uku. Za ka zaɓa mana. Na baki zaɓin. To, Spanish za mu fara zuwa saboda Libna ko? Ni dai ban ce ba, kawai na fi son mu je can, ke dai ki faɗi gaskiya. To shikenan, na baka zaɓi. Dariya yi haka suka ci gaba da hirarsa har bacci ya kwashe ta. Har gari ya waye bata san me ke faruwa ba. A hankali ta buɗe ido lokacin da ta ga likitoci birjik a kanta. Rike hannunta ta ji an yi ne ya saka ta buɗe ido. Ya aka yi kina bacci baki san ya mutu ba, baki kuma kirawo mu ba? A tsorace ta kalli Adnan wanda alamu ya nuna mata cewa bacci yake. Ta sake kallon likitan tare da cewa, ban gane ba. Gashi nan bacci yake. Hannunsa ta riƙe ta ji shi a sake, ta kama tsintsiyar hannunsa ta ji ba ta aiki, idanuwanta sun kaɗe sun yi jajir. Ke kika kashe mijinki saboda ba mu yarda a zauna, amma har kika kwana a nan bayan ba ma so a yi masa hayaniya. Wallahi ƙarya kuke, kun kashe mijina, dama allurar mutuwa kuka masa da gaske. Ba zan yarda ba, sai na yi shari'a da ku. A daidai lokacin Mami ta shigo cikin kuka ta runguma gawar Adnan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah kar kai min haka Adnan, Adnan ka tashi dan Allah. Kuka sosai take lokacin da Mami ta kama hannunsa tana tofa addu'a, sannan ta raba da nashi a hankali. A nan da nan ta sulale tana kuka. Fitar da aka ce su yi ne ta sa tana tashi ta kafa gawar Adnan ido, har lokacin ba ta gaskata mutuwar tashi ba. Kirjinta ta dafe ta sulale a gurin, ko motsi bata kuma ba. Momi, ta ya zan sami biza a yau na zo Egypt? Ya faɗa cikin kuka shi ma. Ƙara manna wayar ta yi a kunnen ta, muryar ta a dashi ta ce, Habu Jalal, mu ma ai ba zama za mu yi ba, nan da kwana ɗaya ko biyu za mu taho da gawar shi, a nan za a yi masa sutura. Ka dai sanar da 'yan uwa da abokanan arziki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu shikenan na rasa shi da gaske, Adnan baya numfashi. Katsa wayar ta yi don kar ya ƙara karyar mata da zuciya. A lokacin kuma Janan ta farka daga dogon suman da ta yi. Wayyo Allah, na shiga uku, me yasa Adnan zai mata a lokacin da nake buƙatar mu rayu tare? Ina zan sa rayuwata, ya zan yi? Rinza ido kawai Momi ta yi, don ita kanta tana da mutuwar Adnan sosai. Da sauri Janan ta tashi za ta fita, Momi ta riko ta, ina zaki Janan? Momi, zan je gurin Adnan, wallahi ban gasgata ba, wanda ya mata ba zai taɓa dawowa ba. Janan, ki yi masa addu'a. Ɗora hannu ta yi aka ta ƙwalla ƙara, Momi ta riƙe ta sosai lokacin ta ƙara burkicewa tana fizgewa. Ranar haka ta zama tamkar mahaukaciya, har susucewa ta riƙa yi, kuka sosai take kamar za ta amayar da zuciyarta. Ranar ko Momi ta yi receiving call da message da yawa ana ta mata ta'aziyya. Yan gidansu ko da suka kira Momi bata faɗa musu halin da Janan ke ciki ba. Jalal ko duk bayan awa sai ya sake kiran Momi, dan har yanzu bai gaskata rasuwar Adnan ba. Mama, wallahi ji nake kamar na yi wa Janan kuka, yarinyar nan ta ga jarabawar rayuwa. Wallahi yayi, ni ma tausayi take bani, gashi a sanadin matsalolin rayuwar nan har idanuwan ta fa sun juye. Tabo na har abada, Zainab ta faɗa ita ma tana kallon Muhsin. Mijinta na farko shi ya fara ruguza rayuwarta in tuwa sai lokacin mama ta yi magana. Mamma, haka ne ai, dan shi ne. Ya isa haka, ke ma har da ke Humaira, ku kaddara kawai wannan ita ce kaddarar Allah ya kufatar da ita da shiga wata matsalar, shi kuma Allah ya ji kansa. Amin. Duk suka amsa. Yaushe za mu je Abuja? Sai kun dawo. Jalal ya ce zai kira mu. Allah sarki a tunan, Allah ya masa rahama, Muhsin ya faɗa. Duk suka amsa da amin. Yawo yake kawai a tsakiyar ɗakinsa, idanuwansa gaba ɗaya sun yi jajir. Saif da ke zaune gefen gado ya taso tare da dafa kafaɗarsa. Jalal, ka yi addu'a mana. Kallon shi da idanuwansa da suka gama komawa jajaye ya ce, ina yi, amma na san ba za ta taɓa fahimtar irin tarin damuwar da ke damuna ba. Har na rasa wani tunanin zan yi. Na kasa gaskata Adnan ya mutu, ko dai mafarki nake? Ba mafarki ba ne, mutuwa ai gaskiya ce, kai kanka ka sani.
Ina so ka nutsu ka yi masa addu'a, domin wanda ya mutu ya mutu, baya taɓa dawowa. Da bango ya jingina ya ɗaga kanshi sama ya ce, Allah sarki Adnan, ashe duk ciwon nan da kake ba za ka taɓa tashi ba. Allah Ubangiji ya sa mutuwa ta zama hutu a gare ka. Amin. 2 days later, ya daɗe a airport yana nan zaune, Hisab suka zo tare da wasu friend ɗin nashi. Ana gab da jirgin zai sauka. Aikuwa jirgin na sauka aka yi cincirin dogurinsu, dukkansu maza ne, shi yasa ba a yi yan koke-koke ba. Jalal kuwa Momi ya rungume yana hawaye, ita ma da kaganta kasan ta sha kuka ta ƙoshi. Kuka da suka je yana fitowa ne duk yasa suka juya suna kallonta a daidai lokacin da aka fito da gawar Adnan lallaɓa da lakkafani. Fahad da ta hango yasa ta karasa gurinsa da gudu ta rungume ta fashe da wani irin kuka. Babu wanda bai tausaya mata a gurin ba, fuskar ta ta haye sosai da yar kake gane Janan ce. Idanuwanta babu alamar farar ƙwaya don ta zama jajir. Jikinta gaba ɗaya yayi jajir, idanuwanta sun shige sun ƙara juyewa sosai, fatan irin sun kumbura santum. Janan, ya isa haka, ki masa da ita yake buƙata a yanzu. Bayan kukan nan babu abin da yake iya fita daga fuskar ta, bakinta ya kasa furta ko kalma ɗaya. Suna shiga gida aka fara yan koke-koke yan uwa da abokan arziki. Janan kuwa na ganin mami ta buɗe wani shafin kukan. Fauziya ma kukan take sosai, Abba ƙarami ya zo gabanta yana jijjiga ta. Ganin ba ma ta kalle sa bai sa ta fashewa da kuka. Janan, dan Allah ki wa mijinki addu'a ba kuka ba. Rayuwata ta gama lalacewa, babu wanda zai kuma suna mami, ba zan iya rayuwa babu Adnan ba, ni ma mutuwa zan yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Janan, dan Allah ki shiru kin ji, ki wa Adnan addu'a. Na shiga uku, ta faɗa cikin matsanancin kuka. An gama ƙara shirya shi aka ce a kira mahaifiyarsa da matarsa su sake yi masa addu'a. Dukkan su lokacin da suka zauna gaban gawar kuka suke, Janan na fili, momi na na zuci. Addu'o'i sosai suka masa. Sannan aka ɗauki gawar za a fita da ita. Janan ta yi saurin riƙe makarar, don Allah ka tashi, ka tashi, kada abin ne ka dare Adnan, don Allah ka tashi. Ni na san su ma kai ba mutuwa ba. Kuka take ana janye ta tana cewa ita bai yarda Adnan ɗinta ya rasu ba. 2 days later, tana kwance kan cinyar mami tana hawaye, wanda hakan ya zama mata jiki. Yan mata biyu ne suka yi sallama suka shigo, gaisa suka yi tare da yi masa gaisuwa. Shiru suka ɗanyi sannan suka ce, Janan ɗin bata nan ne? Ga ta nan kwance. Janan, tashi, bakin ki ne. Idanuwanta da suka gama rinewa ta ɗago tana kallon su. Yarinyar ta ƙura a ido don ba za ta manta kamanninta ba. Ya haƙuri, alhamdulillah, Allah ya ji kansa ya masa rahama. Ni ma sai ce Jalal ya faɗa min. Umma, na muku gaisuwa, Abu ma ya ce a yi muku ta'aziyya. Ina can farfajiyar gida. Mun gode, Allah ya ba da lada, ta faɗa lokacin da su hawayen suka sauka a idanuwanta. Kusan awar su guda sannan suka fita. Babu jimawa sai ga Raihan da kuka ta shigo ɗakin ta runguma Janan. Kuka suka ci gaba da yi, Raihan na faɗin, Janan ki yafe ni, ban san Adnan ya yi jinya ba. Sai jiya na ji rasuwar a rediyo. Don Allah ki yi haƙuri, Allah ya masa rahama ya sa mutuwa ta zama hutu a gare shi. Kuka kawai Janan take, Raihan ma kukan take. Libna kuwa bata samu ta zo ba da yake sun koma can, amma tana ta kira a waya ta ce tana kan hanya. 5 days later, yau ne sadakar bakwai ta Adnan, gidan ya cika makil da jama'a, kuma har lokacin nan Jalal bai zo ya yi wa Janan gaisuwa ba, ita ma haka. Da yamma Zuhura ta zo tare da Asabe suka yi mata ta'aziyya, ta sanar da ita Aliyu ne shi ma a kwance babu lafiya, shi yasa bata samu zuwa da wuri ba. Hajar ma a ranar ta zo ta sha kuka kamar ranta zai fita, dan sai da ta ba kowa tausayi a gidan. Amma a haka Jalal ya kutso cikin mata ya ce da tashi ta bar musu gida. Don Allah ka yi haƙuri Jalal, ka bar ni in yi masa ta'aziyya, ko babu komai Adnan tamkar ɗan uwa ne a gare mu. Sun yi aure da yayata har da albarkar yaro. Ina yaron bayan ya mutu kun kashe shi, wallahi Allah ba zai bar ku ba. Bai mutu ba, dan Adnan yana raye, domin ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Fusgo hijab ɗinta yayi ya ce, idan baki fita ba babu abin da zai hana in wulaƙanta ki, ni zaki zo da maganar banza. Cikin kuka ta ce, wallahi dan Adnan yana raye kuma zan kawo muku shi har gida. Mari ya wanke ta da shi, Momi ta tashi ta wanke shi da mari ta nuna masa hanya ta ce fita. Na ce Momi, in har zan fita sai na fita ta bar gida, ta bar mana gida, babu inda za ta je. Janan ta faɗa tare da tashi ta riƙa hannun Hajar. Baka da imani Jalal, ta ya za ta zo ta'aziyya ka wulaƙanta ta gaban mutane? Na wulaƙanta ke ma baki fi ƙarfin haka ba. Zara ido ta yi a tsorace ta kalle sa. Raihan ta miƙe tsaye tana matalar kallon mamaki, dan a iya santa duk wanda ya taɓo Janan sai ya ga wulakanci. Amma yau shi yake cewa haka, in kuma ba haka ba sai dai ki bi ta ku bar mana gidan. Kallon shi ta ƙara yi cike da mamaki, mutane sai magana suke masa amma ya ƙi kula kowa sai masifa yake.
Hannu ta sa ta matse kumatunta tana hawaye, ta kalle shi ta ce, "Zan bar muku gida saboda mu ma muna da shi, bare ka yi min gori, Jalal." Kuka ne ya sarƙe ta, ta saki hannunta. Hajar tana shirin fita, Momi ta riƙa hannunta. "Ai ba gidansa ba ne shi kaɗai, ki ƙyale ni da shi, Janan." Baki ta buɗe za ta yi magana, kukan ya sarƙe ta, ta riƙa jan numfashi. Ta buɗe baki za ta yi magana, ta ji kanta na juyawa. A gurin za ta zube, Jalal ya yi saurin riƙo ta, ta suma a jikinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da ya faɗa yana jijjiga ta. Tashi ka fita. Kallon Momi yayi sannan ya kalli Janan. Ka tashi ka fita na ce, ko matar ka ce ta da zaka riƙe ta ta faɗa cikin shooting. Duk abin nan da aka yi mami na zaune, amma ta sadda kai ƙasa bata ɗago ba har Jalal ya fita. Sati 2 da rasuwar Adnan, Labana ta zo ta yi ta'aziyya, ita ma ta sha kuka sosai na rashin Adnan. 5 months later, hannunta riƙe da na Abba ƙarami ta sako zuwa falon ƙasa. Jalal ne ya fara dagowa ya kalle ta, ta sauke ƙara irin ta a ƙasa a gaban Momi ta zauna ƙasa kan kafet ta ce, "Momi, dama wurin ki na zo neman alfarma." "Ina jin ki, Janan, ko in tashi mu je ɗaki?" A'a. Shiru ta ɗanyi kafin ta ce, "Dama na zo neman alfarma, ina son ki bari na koma gida." Kallon ta suka yi su duka, kanta na ƙasa ta kasa ɗagowa. Hannun Momi ta sa ta ɗago da kanta ta ce, "Janan, me muka yi miki kike son guduwa ki bar ni?" Idanuwanta a lumshe ta ce, "Wallahi babu komai Momi, kawai ina son komawa gida ne." Hawaye ne suka zubo kan kuncin Momi. Ta sake kallon Janan ta ce, "Da a ce zuwa gida zaki yi ki kwana 2 to ba zan hana ki ba. Duk da idan kin tafi ina kewarki, amma a ce yanzu zaki yi tafiyar dindindin ki bar ni da kaɗai ce. Asabe ba ta nan, wannan sabuwar mai aikin ba shigowa ɓangaren mu take ba. Da ta gama aikin ta take koma site ɗin ta. Jalal bai fiye zaman gida ba, ni kaɗai za ku bari da kaɗaici. Jalal, maman ki ta bar min ke saboda ke nake gani a matsayin Adnan, amma in kika tafi shi kenan fa." Tashi ta yi da sauri ta yi site ɗinta don kar ta fashe da kuka a gaban su. Cikin ɓacin rai Jalal ya tashi na faɗin, "Har lokaci yayi da Momi za ta riƙa hawaye a dalilin ki? To bari ki ji, tana da wanda zai ɗebe mata kewa domin jibi Amal za ta tare a gidan nan. Idan kin ga dama kar ki sake zuwa gidan nan idan kin tafi. Ki ga in abin zai mana ciwo ke ɗin me?" Key ɗin motar sai ya ɗauka zai fita. Abba ƙarami ya ce, "Daddy, zan bi ka." Hannu ya ɗaga masa tare da cewa, "Abba, ka je amman ka ta nuna maka daddyn ka, ni uncle ne kaji." Daga kai yayi alamar to, shi kuma Jalal ya fice yayin da Janan ta bi ƙofar da kallo cike da mamakin furucin Jalal. Yana fita kai tsaye gidan su Amal ya wuce, tun kafin ya ƙarasa kira ta a waya ya sanar mata. Cikin zumuɗi aka haɗa masa kayan ciye-ciye a babban falon baƙi. A gurguje ta yi wanka ta dawo kan dressing mirror tana tantance kwalliya. Sa'ada da ke zaune akan gado ta ce, "Dube ki dalla, sai wani rawar kai kike kamar akan shi zaki fara sanin ɗa namiji." Hararar da ta yi ta ce, "Ji banza, kar ki manta fa shi mijina ne na sunna dan an ɗaura fa." In ka ji masu mijin sunna, wai kina nufin kin bar harka? Haba ƙawata, kar ki bani mamaki mana. Sai da ta gama shafa jan baki sannan ta yi murmushi ta ce, "Haba baby, wani irin na bar harka? Ni da harka ta nunan harka har kusan mutuwa na yi fa. Ashe dalilin za mu haɗu da Janan ne saboda na ƙagu ma in shiga gidan miji rayu suna, ban yi tunanin zan same shi da wuri haka ba. Kya iya tunanin ki zan iya rabuwa da Kamar? Shine hasken rayuwa ta fa. Dan dai kawai gara ni yake amfani kawai yake da ni, amma ba zai iya aure na ba. Kuma wallahi ya dawo ya ji labarin auren ki to kuwa kin kaɗe. Na ga ina harka da wasu mazan ba shi kaɗai ba, amma kuma aikin fi tsoron shi don duk inda kike ce ki zo ko me kike ajewa kike kije ko Abu da Umma sai haka. Kin ga ya isa haka, ki same ni sai ku gaisa ko." Da sauri ta fita tana zuwa ƙofar ɗakin ta tsaya ta ɗan gyara sannan ta shiga cikin kasaita. Idan sa ƙasa yana danna waya, kamshin turaren sa ya bugi hancinsa. Dagowa ya suka sakar wa juna murmushi. A hankali ta karasa gaban shi ta yi hugging ɗin shi tare da bashi peck a kumatu. "Na yi missing naka, MD." Hannunsa ta saka cikin nashi ta ɗan matse sannan ta ɗora kanta a kafaɗarsa. Kai min shiru ko da ban yi kyau ba ne? Murmushin gefen kumatu yayi sannan ya ce, "Ina missing ɗinki, amma ni kyau kaɗai kika yi nawa. Koyaushe ina cikin kewarki, ina son ki tabbatar." Da sauri ta ɗago ta kalle shi tare da lumshe idanuwanta. Bakinta ya shafa da hannuwansa, ta yi saurin buɗe ido. "A nan zaki min kiss, ba a kumatu ba." Kallon shi ta yi ta ɗan lumshe ido ta fara ƙoƙarin kai leɓenta kan nashi. Ya miƙe tsaye tare da bincike hannunta daga nashi. "Lafiya?" ta faɗa tare da miƙewa tsaye. "Janan," ya faɗa cikin ruɗewa. "Janan kuma? Amma ki faɗa Abu gobe ne tarewar ki, idan Allah ya kai mu zan turo mota." Da sauri ya fita, ta bi shi tana kiran sunan sai ki juyowa har ya tashi motar ya tafi da gudu tun kan ya karasa gate yake hondan a buɗe masa gate. Buga kafa ta yi ta turo baki tare da cije leɓe. Jikinta a sanyaye ta koma ciki, tana shiga ɗaki ta yi wurgi da ɗan ƙaramin mayafinta tare da kwantawa a gado. "To falo bagil, ya aka yi ne?" Sa'ada ta faɗa tana dariya.
Kin san ko ruwa bai sha ba kawai ya miƙe yana kiran wai Janan. Dama ni na ga yanayinsa ya canza dama wace ce Janan kuma? Wata banza ce, matar yayan shi ce da ya rasu wannan bakin ganta ba da muka je gaisuwa. Oh, ina gane ta, to ko auren ta zai yi. Tashi ta yi zaune ta kalle ta ce tab Allah kiyaye, ai daga ni babu ƙari. Sai kin yi da gaske ba. A ɓangaren Jalal ko gudu yake ta sheƙawa a zuciyarsa yana faɗin Allah ya sa ba wani abu ne ya faru da Janan ba. Ana buɗe gate yana shiga ya fakin a gurin da sauri ya shiga ciki. Babu kowa a falon, don haka ya haye sama da saurinsa. Tana zaune tana ninke kayan Abba Ƙarami ta ji an turo ƙofar da ƙarfi an shigo. Kallon shi ta yi ɗan tsorata ita ma yadda ta ga yana haki ya sa ta tsorata. Abba Ƙarami na kan gado yana bacci, ya ƙarasa gurin sa ya shafa kansa tare da sakin ajiyar zuciya. A lokacin kallonsa take ya zauna gefen gadon yana faɗin kai min afuwa ɗana. Raina ne a ɓace. Tashi ta yi da sauri ta ƙarasa inda Abba Ƙarami yake ta sa hannu za ta ɗauke shi. Ya riƙe hannunta ta fusge cikin ɓacin rai ta ce ka sakar min ɗana, kada ka sake taɓa shi. Don Allah ki saurare ni Janan.
Ki saurare ni Janan. Babu abin da zaka faɗa min in ji na tsane. Da sauri ya sa hannu ya rufe bakinta sai kuma yi saurin janyewa. Ki yi haƙuri, ɓacin rai ne ya sa na furta haka, amma ki min afuwa ki gafarce ni Janan. Ɗaukar Abba Ƙarami ta fara shirin yi, yayi saurin cewa dakata Janan. Ba ma sai kin fita ba, ni zan fita. Da ido ta shi lokacin yana tafiya tamkar wanda kwai ya fashewa a ciki. Ajiyar zuciya ta tsaki sannan ta fashe da wani kuka. Yana fita ya tsaya a ƙofar ɗakin tare da dafa bango. Wata zuciyar ta ce masa me yasa baka da zuciya Jalal? Yarinyar ta tsane ka kana ƙara shige mata. Wata zuciyar ta ce lokaci yayi da zaka rabu da ita kafin ka fita a harkar ta sai ka ce dole. Da sauri ya bar gurin yana faɗin da zarar Amal ta zo gidan nan Janan za ta daina ganin ta ji tuɗi na, zan nuna mata kuskurenta, sai ta gwammace gara ta koma Kaduna da zaman gidan nan. Janan kuwa ta sha kukanta ta gama ta buɗe side drawer ta ɗauko magungunan ta gaba ɗaya ta yi flushing ɗinsa cikin kuka ta ce na kusa biyo ka a dan ba na ƙaunar duniyar nan sam ba ta min daɗi. Kan gadon ta koma ta fashe da matsanancin kuka. Abba Ƙarami da ke bacci ya buɗe ido ya kalle ta. Ta yi saurin rungume shi tare da tsayar da sautin kukan nata. Da dare da aka kira su daina bata fita ba. Ta tura Abba Ƙarami saboda ita ba ta son ganin Jalal sam. Tana zaune a tsakiyar gado ta rafka uban tagumi. Momi ta turo ƙofar ta shigo. Stool ta janyo ta zauna ta kafa Janan da ido. Shiru Janan ta yi don ta san Momi ba baya wuce ta yi mata faɗa akan yawan kukan da take yi. Janan, wai Jalal zai iya yin aure kusan shekara ban sani ba. Da sauri ta ɗago kai ta kalle ta kafin ta yi magana Momi ta sake cewa tsabar wulakanci sai dai kawai ya kira abokinsa suna bani haƙuri wai a gobe za ta tare kuma har ya sanar wa iyayenta haka. Momi turo ƙofar da aka yi ne ya katse mata maganar da za ta yi. Jalal ne ya shigo fuskar sa ɗauke da damuwa ya durƙusa gaban Momi ya ce dan Allah ki haƙuri Momi, na roƙe ki ki yafe min, ki haƙuri, na san na yi kuskure. Ba kuskure ba ne Jalal, son zuciya ne saboda na faɗa maka tun a farko ban yarda ka aure yarinyar nan ba. Amma ashe ka zagaye ka tafi kayi aure ka nuna ban isa da kai ba tunda har kana da wasu iyayen bayan ni. Sai ka je ka sanar da su matar da suka aura maka gobe za ta tare. Ki haƙuri don Allah Momi, ka ɓace min daga nan Jalal. Momi wallahi tausayi ne yasa na aikata haka ba da sanin ki ba. Me kake so in faɗa wa dangina da na mahaifinku? Ta faɗa da ƙarfi cike da ɓacin rai. Na yi musu test na ba su haƙuri. Ki haƙuri Momi, Janan ta faɗa tana sakowa daga kan gadon. Ke ma bayan shi yake bi. Kallon Jalal ta yi ta ce ka sani ko da matarka ta zo babu ruwana da ku, ban hana ka ba, ga fatirin ka can. Idan ma a cikin gidajenka na waje ne duk wanda kai ya wadatar, amma ka sani ba ni bace surukarta, ban san kaya aure ba. Don haka kar ka tunkare ni da matarka. Ta sauri ta tashi ta fita. Dukkan su sun yi cirko-cirko a tsaye. Jalal ya kalli Janan ya ce ki taimake ni ki saka baki Janan. Shiru te kawai tana kallon yadda ya ruɗe cike da tsantsar tashin hankali. Amma kar ki tsaya tone-tone Janan, ki taimake ni, Momi na san za ta karɓi haƙurinki. Kai ta ɗaga ta fita da sauri ya bi bayan ta a falo ya zauna ya dafa kai. Sif na ƙara bashi haƙuri. Kusan awar sauku a ɗakin Momi amma ta ki kula su har Janan ɗin da ta ga sun dami ta kawai ta ja blanket ta rufe jikinta har kai tashi suka yi jiki a sanye suka bata. Ki daure aje ɗaukar amarya da ke please. Wucewa yi sai ɗinsa a zuciyarta ta ce gaskiya Jalal ya raina min wayo. Washe gari tun da ta fara jera kayan breakfast a dining take kallon side ɗin Jalal amma ba ta ga fitowarsa ba. Kawai ji ta yi tana son ganin sa har ta gama komai ta je ɗakin Momi ta sanar mata ta gama shirya komai. Har sun zauna sun fara karyawa Momi na ba Abba Ƙarami ruwan tea. Janan ta ji ba za ta iya jurewa ba. Ta ce Momi ko dai Jalal baya nan? Oho masa waye sani, ta ba ta amsa ba tare da ta kalle ta ba. Amma kar fa fushin da yake masa ne yasa ya fita bai ci komai ba. Kin damu da rashin karyawarsa ne? Shiru ta yi saboda tambayar ta mata sauri.
Baki bani amsa ba, Janan. Momi ta kafe ta da ido kanta ƙasa ta ce, "A'a Momi, bana son fashin da yake masa, kuskure ne ya aikata, don Allah ki masa haƙuri. Babban kuskure shine ya kawo ta cikin gidan nan, don haka dole ya sake ta yau ɗin nan." Zara idanu Janan ta yi tana mamakin kalaman Momi. Momi, ke masa abuwa don Allah. Jalal yana da tarbiyya, ba zan so ɗana ya auri wannan yarinyar da ta gama lalacewa a waje. Ina son jikokina su kasance daga uwa ta gari. Momi, kar ki ɓoye min komai Janan, dan na san yarinyar, an faɗa min halayenta kaf, kuma ke ma kin sani. Za ta iya yiwa sharri ne Momi. Janan, ba zan yanke hukunci akan abin da ban sani ba. Ba na son na rasa Jalal kamar yadda na rasa Adnan. Ganin hawaye a idon Momi ya sa Janan ta ƙara ruɗewa. Ita ma hawayen ne suka sauka a idonta, a zuciyar da ta ce, "Tabbas na cuci kaina, na saka wa kaina cutar da ba wanda zai yi ƙaunar zama da ni. A matsayin mata, me yasa ni watsi da magani na? Tabbas na yi kuskure. Gara in zauna da cutar in koya ko roƙar wa kaina da mijina gafara kafin in mutu, amma idan na yadda saboda in mutu tabbas zan mutu kafira, zuwa asibiti ya kama ni." Jin an dafa kafatar ta ne yasa ta ɗago kai ta kalli Momi. Da nan ba na son rasa shi, don Allah ki taya ni roƙon Jalal kar ya kawo mana annoba, ya sake ta. Samu wata ya aura, na yarda. Zan yi iya ƙoƙari na Momi. Suna zaune suna hira, sama sama suka jiyo hayaniya. Momi ta kalli Janan ta ce, "Kila yan kawo kaya ne, don Allah kar ki bar su su shigo." Da sauri ta tashi ta fita, aiko ta gansu dukkan su manyan mata ne suna tsaye suna karewa gidan kallo. Sannan ku fa yawa, sannu, mun zo jere ne, ina fat ɗin Amal? Wace kuma Amal? Kallon kallo suka fara yi, sannan wata ta ce, "Ba nan ba ne gidan Jalal?" Gidan su Jalal dai. Janan ta sake ba su amsa. Mu dai nan aka ce za mu zo, ta ya za a ce ba nan ba ne? Kin ga baiwar Allah, ni ce fa kanwar Jalal. Kuma mu san wata Amal ba. Wallahi nan ne gidan, babu inda za ku shiga sai dai ku kira shi, Jalal din ya ba ku tabbaci. Amma mu Jalal din mu bai yi wani aure ba. Ganin sun fara hayaniya ya sa ta yi saurin kiran mai gadi. Idan ba za su shiga motar su su fita ba, ka kira security su fitar mana da su. Ai tuni suka fara zagi da hayaniya suna faɗin su ba matsiyata ba ne. Ko ba ta yi ciki ta zauna tare da faɗin, "Wai jere suka zo. Na ji hayaniyar ku, aikin sallame su ko?" "I," ta faɗa tana murmushi. Kusan minti 30 dar har sun kunna kallon, kawai suka ji an turo ƙofar da ƙarfi. Dukkansu suka juya suka kalli ƙofar. Jalal ne ya shigo a fusace yana ƙarasawa ya wanke Janan da mari. Miƙewa ta ita da Momi tana shirin yin magana ya sake marinta. A fusace Momi ta ƙaraso gaban shi ta wanke shi da mari tare da ture shi da dukkan ƙarfinta. "Baka da hankali ne? Me ta yi maka? Akan me za ta hana yan jere har tana faɗin ba ta san wata Amal ba, kuma don wulakanci ta kira mai gadi ya fitar da su?" Ta faɗa ɗin ni na saka ta, kuma wallahi ka sake dukanta zan ɗauki mummunan hukunci a kanka. Har lokacin hannunta nan a kuncin ta yake, hawaye a idon sai ce, "Haba Momi." Jalal, na baka umarnin ka saki yarinyar nan, in kuwa ta shigo gidan nan tabbas ba ni ba kai, sai dai ka canza uwa. Zai yi magana ta ɗaga masa hannu alamun ba ta son jan abin da zai faɗa. Ita ma Janan idan ta cike da hawaye ta raba ta wuce ɗakin ta. Cikin ɓacin rai ya juya ya tafi yana huci, yana shiga mota ya kwanta bayan kujera. "Lafiya dai, ya kuka yi da su?" Sai bai tambaya yana kallon fuskar Jalal. Marinta na yi wa Janan mana, ai ita ta rake ta komai. Haba Jalal, kuma sai ka mare ta? Janan ce fa, yarinyar da har yanzu akwai soyayyar ta a ranka. Kallon sa bai ce, "Babu shi yanzu, a da na so ta, a yanzu babu ko digon santa a zuciyata. Sai dai idan ba a fasa zuciyar taka ba, amma tabbas na san akwai soyayyar Janan a ciki. Sai fulla, dan Allah ka daina yi min maganar ta. Na daina, amma ka san baka kyauta ba da ɗanta ba, amma har yanzu bata wuce mari a gurin ka ba. Janan ɗin nawa take? Wallahi ko yanzu ta yi rashin kunya zan dake ta. Ko dan Adnan ai ka raga mata." Jin haka ne ya saka shi yin shiru tare da dafa kan shi da ya je yana sara masa. Momi ta ce, "Wai in sake Amal, idan ba haka babu ita babu ni. Sai na kasa taɓuka komai, wallahi na rasa mafita. Cap, akwai matsala wallahi kuwa." Shiru suka yi na wasu lokutan sannan sai bai buga sitiyari ya ce, "Na kamo bakin zaren." Ta ina kenan? Momi tana da saukin kai da haƙuri da jinkirta tarewar Amala. Ƙara lallaba Momi tukun. A'a, sai ba zai yiwu ba, bana so iyayenta su ɗauke mu ƙananan mutane, don haka za ta tare kuma zan ci gaba da ba Momi haƙuri. Jalal da fashin Momi gara su yi maka kallon ƙaramin mutum, babu abin da zai faru da yardar Allah. Shikenan, Allah ya sa amin. Ƙarfe 5:30 FM Janan ta ji guda ta window ta leƙa ta ga 'yan kawo amarya ne tare da masu jere. Rufe labulen ta yi tare da zauna kan gadon, wani kuka ne ya kubce mata, ta tuno ita ma da yanzu haka za a kawo ta gidan nan. Cikin awa da bata fi 3 ba 'yan jere suka tafi, kasancewar bata ɗin akwai komai, don haka duk kayan maidawa suka yi sai wanda ba a rasa ba suka jera. Har Janan ta yi bacci bata ji motsin Momi ba, ta san ita ma tana can ɗaki don yau babu abin da aka jera na dina, kowa kai masa ɗaki aka yi. Washe gari tun safe ta yi wanka ta shirya Abba Ƙarami ma, sannan suka koma bacci. 11 ta gota ta farka ta ga babu Abba Ƙarami, ta tabbatar ko yana falo ko ɗakin Momi.
Toilet ta shiga ta yi brush, sannan ta saka hijab ta sauka ƙasa don ta ji ƙofar ɗakin Momi a kulle. Tun daga nesa ta hango amarya da ango zaune sun sha shatta. Har za ta koma kawai ta ga sun haɗa ido da Jalal. Sakowa ta ƙara sai ba tare da ta kalle su ba ta zo za ta wuce kicin. "Ina kwana, anti?" Amal ta gaida ta cikin girmamawa. "Wai anti ta rigime ni amma tana ɗirka min girman," ta faɗa tana kallon Amal ɗin, sannan ta mayar da kallon ta ga Jalal, ta yatsa na fuska ta wuce. Canza akala ta yi kawai ta fita farfajiyar gidan. Kallon Amal ya ce, "Kada ki sake gaida ta tunda aikin girme ta ba sa ki bace. Kar ki yarda ki abin da za ta raina ki. Amma ai matar yayanka ce shi yasa to tunda baka so dole ne." Tashi yayi ta yi saurin sakala hannunta cikin nashi, muryar ta sanye ta ce, "Ko dai ba su sona da kai, ba da son haɗa ka da family ɗinka." Zaunar da ita yi kan kujera ya ce, "Ki barin da Janan, duk ita ce ta haɗa komai. Minti ɗaya ina zuwa." Ɗaga kai ta yi idanuwanta cike da hawaye. Ina fita ta yi kwafa ta ce, "Wallahi in dai kika ce da ni zaki buga, tabbas zaki sha wuya. Na yi alƙawarin sai na ga bayan ki tun da ke yake son raba ni da mijina Janan. Kafin ki aikata hakan ni zan fara raba ki da su." Tana zaune kan plastic chair ta ɗora hannunta a goshinta. Ya ƙara so ya zauna kan kujerar da ke facing ɗinta. "Me ya matsalar ki?" Dago kai ta yi ta kalle shi. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.